الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Dan iya katse shin ta da wani? Eh, mun yi. Ɗan jarida.
همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Lallai dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna yaba masa, muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu.
Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya bar shi akan bata ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne. Ya ‘yan uwa masu imani, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin kwanaki masu falala guda 10, wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yake cewa babu wasu kwanaki a duniya da ke soyuwa a wurin Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Yau shine kwana na ƙarshe a cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu falala, kuma wannan shine farkon kwanaki da ake buƙata mu yawaita ambaton Allah a ciki, mu yawaita cin abinci, yawan shan abin sha na sha'awa, sadar da zumunci, taimakon waɗanda suke mabukata da abincin da za su ci, da dabbar da za su yi layya, da ƙoƙarin nuna farin ciki a waɗannan kwanaki, saboda addinin Musulunci yana karantar da mu murna da farin ciki a irin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki waɗanda suke na Idi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin farin ciki da murna da annashuwa. Baya ga wannan, 'yan uwa, muna cikin hali na jarrabawa a duniya wanda aminci ya yi ƙaranci, zaman lafiya ya yi ƙaranci, ƙaunar juna ya yi ƙaranci, dukkan wani abin da ke ba da ɗuma'anina a zuciya ya yi ƙaranci a waɗannan kwanaki da muke rayuwa da su a duniya. Yaƙi ya yi yawa, tashin hankali ya yi yawa, wanda kuma addinin Musulunci addini ne da ya karantar da aminci da zaman lafiya da kuma neman aminci da zaman lafiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa daga cikin sunaye na Allah, wato sunayensa mafi kyawu, akwai suna na Assalam. Wato Assalam iya nufin Allah ta'ala shine tushen aminci, shine tushen zaman lafiya, shine tushen peace of mind, shine tushe na tranquility. Wannan yake bayyana mana Allah ta'ala ya ba wa aminci muhimmanci tun da ya raɗa wa kansa suna da kalmar aminci a cikin mafi girma, mafi kyawun sunayensa subhanahu wa ta'ala. Kalmar Assalam da ke ishara zuwa ga sunan Allah ta zo ne sau ɗaya a Ƙur'ani. Ba wai ita kaɗai ne kalmar salam ba, amma wacce take nufin Allah ta'ala guda ɗaya ne a Ƙur'ani, wanda ta zo cikin Suratul Hashar aya ta 23, da Allah ta'ala ya ce shi ɗin nan shi kaɗai ne. Daga cikin sunayensa da ya kira sai ya ce shi Assalam ne. Allah ta'ala bi ma'ana shi ne tushen samun zaman lafiya da aminci. Bi ma'ana duk inda ake neman zaman lafiya da aminci, to iya da muhimmanci a nemi taimakon Allah a cikin wannan, don Allah ta'ala yake ba da zaman lafiya da aminci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya da aminci a wannan anguwa, Allah ya ba mu zaman lafiya da aminci a wannan jiha, Allah ya ba mu zaman lafiya da aminci a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya da aminci a duniya gaba ɗaya. Ƙari ga wannan, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, "Inna Allaha huwa salam", wato lalle Allah shine tushen zaman lafiya, shine tushen aminci. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 831. Haka manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana yi wa sahabbai nasiha by implication, wanda mu ma a yanzu saƙon ya isa zuwa gare mu, ya ce, "Inna Allaha huwa salam", lalle Allah ta'ala shine tushen aminci da zaman lafiya subhanahu wa ta'ala. Sai ce, "Fa wada'ahu fil ardi", sai Allah ta'ala ya sanya wannan suna nasa a bayan ƙasa na Assalam, ya saukar mana da shi a Ƙur'ani, ya zo a cikin ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah din shi yake ba da zaman lafiya a bayan ƙasa, duka ya shiga cikin fawada'ahu fil ardi, sai Allah ya sanya aminci a bayan ƙasa. Sai ce, "Fa afshuhu bainakum", ku riƙa watsa wannan suna na Assalam din tsakaninku, ku riƙa watsa zaman lafiya da aminci tsakaninku, ku riƙa neman zaman lafiya da aminci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya ba mu aminci, Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya, Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Baya ga wannan, nuna mana muhimmancin kalmar Assalam a matsayin suna na Allah, Da kuma kalma da take da ishara zuwa ga aminci da samun peace of mind da tranquility da dukkan abin da ke da alaƙa da nutsuwa na zuciya. Saboda malamai suka ce ita kalmar assalam sai ka riƙa samun ashu'ur bil amni wa tuma'anina. Kiran sunan Allah kawai na assalam, sai ka riƙa jin a zuciyarka da jikinka kana samun wani aminci da nutsuwa. Kiran sunan kaɗai yana ba da aminci da nutsuwa a zuciyar wanda yake mai imani. Allah Ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu imani. Na daga cikin watsa kalmar assalam shine sallama da muke wa juna. In mun gamu mu ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wanzan Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce idan ɗayan ku ya gamu da ɗan uwansa ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadisi ne a cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2721. Baya ga wannan, idan muka duba a Qur'ani, aljanna ga baki ɗayanta sai Allah ya kira ta da Darus Salam, wato gida ne na aminci. Wato ita kanta aljanna gidan aminci ne. Shi yasa aljanna babu tashin hankali, babu zagi, babu cin mutunci, ba ƙazafi, babu yaƙi. Dukkan wani abun da ke da alaƙa da rashin nutsuwa, to a cikin aljanna babu shi. Kuma yana daga cikin ƙa'ida, idan muka shiga aljanna ma, yadda muke gaisawa da juna a duniya da assalamu alaikum, gaisuwar 'yan aljanna ma ita ce assalamu alaikum. Da Allah ya kira siffofin 'yan aljanna a cikin Suratul Ra'd daga aya ta 19 har zuwa aya ta 24, daga cikin siffofinsu sai Allah ya ce mutane ne masu haƙuri wajen bin Allah a duniya. Daga cikin siffar tasu, in an ba su aljanna sai a ce wannan bima sabartum, aljannan nan sakamakon haƙurinku ne a duniya da jajircewanku wajen bin Allah. Baya ga wannan sai a ce fa ni'ma uqubad dar. Muhallu shahid, Allah Ta'ala ya ce salamun alaikum bima sabartum. Wato ita aljanna ana shigowa kan yin aljanna sai aka ce musu salamun alaikum, aminci akan kuwa aljanna, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi na bin Allah a duniya. Fa ni'ma uqubad dar, wato kenan babu wani masauki da ya kai gidan aljanna. Ni da ku Allah Ta'ala ya samu aljanna, Allah ya sanya iyayenmu aljanna, Allah ya sanya malamanmu aljanna, Allah ya sanya zuriyarmu aljanna, Allah ya sanya aminanmu aljanna, Allah ya sanya ƴan uwanmu aljanna. Allah Ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah Ta'ala ya sa mu a cikin gidan aljanna. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلد جومبي. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ولاية جومبي. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار والسلامة في نيجيريا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد.